Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin 12 ga watan Zulƙaida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 20 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi cikin izzar shi da buwayar shi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Masu iya magana suka ce dara ta ci gida. Ana taka makame a cikin hadar shugaban ƙasa cikin rukunin sojojin nan da aka fi sani da suna jefe. Ko ba a kama ba, an kame guda 12. Daga cikinsu akwai adjudant-chef guda uku. Da mizani yake zargin su? Da abin da ya ruɓa ɗaya shi kai. A halin yanzu dai an kai su hukumar nan ta leƙen asiri da aka fi son da suna DGSE, wadda Letana Kwalanal Bala Arabe ke jagoranta. Shi ma gwamnan jihar Tilaberi wanda waɗannan sojoji suka naɗa bai tsira ba. Kwana 3 ya yi cikin hannuwan DGSE, su Bala Arabe na balkana ta yi. Sale salon hauka zub da miyau. A wani labari na daban, menene kenan yana faruwa a cikin hukumar alhazai ta Jamhuriyar Nijar wadda aka fi sani da suna Koho? Shi dai hannuwa basa gaba. Abin yana nan yana ta rincaɓewa. Sakamakon ƙurewa da lokaci ke yi alhazai su samu a ɗauke su a kai su ƙasa mai tsarki domin su gudanar da ayyukansu na sabke farali irin yadda ya kamata. Wani kamfanin tashi da sabkar jiragen sama da aka san da suna Niger Airlines ne ita hukumar alhazai kusan da suna Koho ta yi ƙulla yarjejeniya da shi akan ya yi jigilar alhazai. Abin ya buwaye shi saboda bai samu takardun nan ba da ake ce ma authorization daga hukumomin ƙasar Saudiya. Hakan ya sa Niger Airlines ya mika al'amari ga hannun wani ƙaramin kamfani na ƙasar Saudiya. Shi ma abin dai ana nan ana ta lalabe, har yanzu ba a gane bakin zaren ba. Wani mataki ita hukumar Koho za ta ɗoka domin magance matsalar kasa jigilar alhazanmu da za su je ƙasa mai tsarki? Tun bayan faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi ake ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi, wanda kotun CEDEAO ta ce shi ne halaltaccen shugaban ƙasa guda ɗaya tilo da ke da alhakin yin magana da sunan Jamhuriyar Nijar. Ake ganin cewa al'amura sai ci gaba da rincaɓewa suke yi nan da can, duk da ikirarin da waɗannan sojoji 15 da na 16n su wanda aka san da suna Cani suka yi na cewa sun zo su magance al'amarin tsaro da kuma yaƙi da ta'addanci. Menene ke faruwa cikin Sonidep? Wani karan aikin da kenan yana faruwa tun a shekarar 2011 har zakkuwa 2022. Ake nan ana wata cuwa-cuwa wadda ba ta aikuwar ɗa da ido, wadda sannan a hankali sai ta gurfanar da shi wannan kamfani na Sonidep. Shi ne bashin da sojoji suka ci na miliyan 19,000 na sefa sakamakon gazuwalkin da Sonidep take ba su ba su biya ba. Aka mai da wannan bashi ganga tsohon bashi, aka ci gaba da sha'ani. Yanzu daga faruwar al'amarin 26 ga watan Yuli kawo yanzu, to in aka yi jam'i game ɗin bashin da sojoji suka ci ga kamfanin Sonidep ya kai kusan miliyan 50,000 na kuɗin sefa. Kuma babu magana a fasa ba su gazuwal, dole sai an ba su, saboda da shi ne motocin jami'an tsaro FDS suke sintiri suna ƙarawa domin kula da lafiyar al'umma. Akwai wani bashi wanda shi ma yana nan yana ta ƙaruwa cikin Sonidep, shi ne kasa biyan da kamfanin samar da wutar lantarki Nigelec yayi zuwa ga Sonidep na wasu dubayen miliyakka, kuma babu halin a tsaida bashi gazuwal. In ko hakan ta kasance, to sai dai a zamana cikin duhu. Shi ma yana daga cikin abubuwan da suke nan suna ta murƙusa Sonidep. Yayin da akwai wasu shafaffu da mai Masu mayya-mayyan garan bubu, masu tagiya zanna bukar, waɗanda su ma sun sha tahe ciki ga kamfanin Sonidep sakamakon man feturkin da ake basu suna fitar da shi a wasu ƙasashe makwabta, su ma bashi ya musu katutu sun ƙi biya, kasancewarsu na hannun daman wasu masu ƙwalluwa da zuciyoyin ƙarfe waɗanda ba su tausayin al'umma, su ma an kasa ce musu komi, an sha man ƙasa an ƙi biya. A nata ɓangare Sonidep ta sha ta ciki, bashi na nan ya mata yawa saboda an ƙi biyan ta, ita kuma Soraz tana biyatta. Soraz kuma CNCP tana biyatta. Amma wani abin ban takaici, duk da waɗannan dubayen miliyuka da ake biyan gwamnati, waɗannan sojoji sun yi tsayin gwaman jakin cewa su ai sa biya dukkan jerin wasu harajojin da ake biyatta, amma gwamnati ta yarda a joji ba, duk da cewa ana biyar ta bashi. Kenan duk in za ta matso kuɗi sai ta matso kuɗi, alhali ita kuma gwamnati ta kasa biyanta. Wannan babbar alama ce wadda take nuna cewa akwai wata anniya ta san a murƙushe ita Sonidep kin kankanta, saboda ita Soraz haɗin gwiwa ne tsakanin Sinawa da ke da kashi 60 cikin 100 na hannun jari a kamfanin da kuma gwamnatin jamhuriyar Nijar. Kenan ba abin mamaki ba ne tun da Sonidep ba a biyanta, ita kuma ba ta biya, ya zamana an yi hannun riga da ita da kamfanin Soraz, wanda ko a kwanakin baya sakamakon rijejeniyar da aka kulla da hukumomin sojoji na ƙasar Mali, wanda aka ce a saida musu gazuwal arha kacak, Soraz cewa ta yi a koma wajen kamfanin Sonidep. Sonidep ta maida su wajen Soraz, Soraz ta maido su wajen Sonidep. Daga nan babban dogarin kwada shugaban ƙasa ya yi halin shi na buga kai ga ƙasa akan cewa sai an saida ma Mali dole cilas kuma arha kacak, ba tare da an biya jerin wasu harajojin da ya kamata jamhuriyar Nijar ta amfana da su. Waɗannan na daga cikin hujjoji da dalilan da za su yi sanadiyar mutuwar kamfanin Sonidep, wanda ba abin mamaki ba ne suna da wata muguwar niyya wadda a ɓoye suke son su kashe Sonidep domin su biya irin tasu buƙata. Kasancewar waɗannan mutane ba su ji, ba su gani, ba su kuma saurare a game da duk abin da ya shahi man fetur. Da an taɓa man fetur to ji suka yi tamkar an taɓa zuciyoyinsu. To jerin waɗannan abubuwa kaɗan ne daga cikin irin ɗimbin matsalolin da wannan ƙasa tamu mai albarka take kwama da su nan da can tun bayan faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Harkar tsaro ta taɓarɓare, ta lalace. Tattalin arziki, 'yan kasuwa an laƙume su, an murƙushe su, an hana musu bakin magana, an hana musu idanun kuka. Yanzu an komo ga kamfanoni na ƙasa, su ma sannu a hankali sai an murƙushe shi. Kasancewar wannan ba shi ne na farko ba, daman al'ada ce da ke kwaruwa cikin salo irin na mulkin soji. Idan aka koma baya kaɗan aka binciki tarihi, gwamnatin jamhuriya ta farko ta marigayi Diori Hamani, Allah ya shi ƙarai, ko kakin a yi mata juyin mulkin ranar 15 ga watan Afrilun shekara ta 1974, ta bar ma Nijar gadon kamfanoni kusan 76, amma ko kakin shuɗewar gwamnatin sojoji babu ko ɗaya, an murƙushe su, an yi abin da ake ce ma aihuwar guzuma, uwa kwance ɗa kwance. Ko kakin mu karkare shirin namu na yau, sai mun jajanta ma uwayenmu da ƙannanmu da kakanninmu da ke da kwai cikin jihar Tillabéri sakamakon wani al'amari da ya same su wanda ba a bar su da tashin hankalin da ke damun su ba, na wace musu garuruwa da al'ummominsu ta hanyar hana musu zama cikin garuruwansu na ainihi. Yanzu kuma ga wata sabuwar fitina nan, shine in za ka hita da abinci ko buhu ka saye, to sai a ce ma sai ka tai kwamsariya ka yi dekalare ka ce ka sayi buhun haci ko ka sayi buhun shinkafa ko kuma ka sayi buhu na garin rogo. Menene ake nufi da wannan lamari? Allahu a'lam. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.